الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 7 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya dace da daren 25 ga watan 6, watan Huzairan, June 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa. Mun raba wasu 'yan takardu. Muna ga ya dace saboda tambaya har sau biyu da wani ɗan uwa ya yi, kuma ya yi ta ishara da ayoyi daga Alƙur'ani mai girma, da muka ga cewa saboda gamewar fa'ida, kuma daga nan ya zamanto 'yan uwa ba su da matsala. Ƙa'idar mai sauƙi ce wurin riƙe ta, insha Allahu ta'ala, kan abin da ya shafi harafin nan na shin a lokacin ƙidaya, wato a lafazin abin nan 10 na Larabci. Yaushe ne za a ce ashra ko ashratu? Yaushe ne kuma za a ce ashru ko ashratu ko asharu ko asharatu? Wannan yana da muhimmanci, sai a wanda suke da takarda sai su duba, wanda ba su da shi kuma sai su saurara, suna iya yin photocopy wurin 'yan uwansu idan aka tashi daga karatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙa'idatu dabt shini, ƙa'idar wasalin shin, wasalin shin fi kalimati asharin aw ashrin wa asharatin aw ashratin. I'lam ayyuhal akhul labib, ka sani ya kai ɗan uwa mai hankali, anna shina fil adadi, shin, harafin shin a adadi, a ƙirgen asharin wa asharatin wa ashrin wa asharatin tudbatu, ana wasalce su, wato ana bayyanar da ƙa'idar wasalinsu. Addabtu shine ƙa'idar wasali ko wasalin, mu ce wasali a Hausance. Wafqan li jinsil ma'dudi biha, gwargwadon jinsin abin da aka ƙirga da su, gwargwadon jinsin abin da aka ƙirga da wa'innan lafuza. Me aka ƙirga da wannan lafazi na ashr ko ashar ko ashara ko ashara? Namiji aka ƙirga ko mace aka ƙirga, misali kenan. Fa in kana al-ma'dudu biha mudhakkaran, idan abin da aka ƙirga da wannan lafazi na ashara ko ashara ko ashara ko ashara, mudhakkaran, in ya zamanto namiji ne, wajaba fathu shin, to ya zama wajibi shin ɗin nan ya zamanto wasali, yana da wasali sama. Idan abin da ake ƙidayawan namiji ne, to shin ɗin nan za a masa wasali sama, fatha. Sawa'un akanat asharatun mufrada, ba wani bambanci. Ashara ɗin shi kaɗai ne kawai, mufradi ne. Nahu, kwatankwacin a ce asharatu rijalin, Asharatu rijalin. Tunda yanzu maza ake kirgawa, ba za ka ce ash ba, sai dai asha. Asharatu rijalin. Akwai dalilin da zai sa a ce tu kuma, ko ba a ce tu ba. Wannan kuma wata ƙa'ida ce da ba ita ta dame mu ba. Muna magana ne kan yanzu harafin shin, yaushe za a ɗaure shi, yaushe kuma za a masa fataha. Yawwa, ku riƙe wannan ƙa'ida. Asharatu rijalin, don ka san rijal ana cewa mazaje 10. Namiji, lafazin ai namiji ne ko? Yawwa, muzakkar ne shi. Ko a ce asharatu kutubin, littattafai 10. Kaga littafi, kaliman littafi da Larabci namiji ne. Yawwa. Wa asharatu hasirin, tabarmi 10. Tabarma da Larabci namiji ne. Saɓanin tabarma da Hausa, menene ita? Mace ce. Yawwa. Tabarma ta, ba za ka ce tabarma na ba, tabarma ta. Amma da Larabci hasir namiji ne shi. Am kanatil kalimatu murakkabatan, ko kalimar ashara ɗin nan abin nan mai hauhawa ne, kalmomi biyu ne duka dai. Idan namiji za a ƙirga, abun ba zai canja ba, shin din za a masa wasali sama kullum. Kama fi, kamar yadda yake a 11 rajulan ko 11 kaukaban. An fahimta? 11 rajulan ko 11 hasiran ko 11 kitaban. An fahimta? Kaga nan ai murakkab ne. 11, kaga kalmomi ne guda biyu, 11, kaga murakkab ne. Hakanan wa 14 kitaban ko 14 menene? Hasiran. Duk ba zai bambanta ba, za a samu bambanci ba. Wa in kana al-ma'dudu biha mu'annathan, idan kuma abin da aka ƙirga da itan ko ake kirgawa da itan mace ce, to fa yajibu taskinu shin, wajibi ne a wannan lokaci a me? A ɗaure shin. Kamar yadda yake fi ashru banatin, kaga banatin jam'u bintin, bintin mace ce. Ko a ce abin nan, ko a ce ashru abin nan madarisa, domin madarisa mace ce, domin singulansa madrasatu. An fahimta? Yawwa. Kama fi ashru banatin, idan kuma murakkabi ne, a ce 16 binta ko 16 madarasatan. An fahimta? 16 bintan, 16 madarasatan. An gane? Wa 17 madarasatan misali. Wannan ita ce ƙa'idar kawai. In namiji ake kirgawa, shin zai zama wasali sama, ba mu abin nan fati dai, fati shi. Yawwa. Idan mace ce kuma za a yi me? Za a ɗaure shin ɗin, shi kenan, ƙa'idar kenan. To, shawahidu wa amsilatun ala hadhihi alqa'ida. Ga shaidu da kuma misalai na wannan ƙa'idar. Awwalan, idza kana al-ma'dudu biha mudhakkaran. Yawanci duk an kawo ayoyin Alqur'ani saboda abin nan mai tambaya da so biyu da yake da tambaya kuma yake nema hujja da ayoyin Alqur'ani ko. Na farko, idza kana al-ma'dudu biha mudhakkaran, idan abin da aka ƙirga da wannan harafi ko da wannan kalma namiji ne. Misali, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka Asharatun kamilatun. Haka aka rubuta Alƙur'ani, asharatun ko asharatun? Asharatun. To, me yasa aka ce asharatun anan? Saboda abin da ake kirgawan namiji ne. Me abin da ake kirgawan? Ayyam. Domin yaumu namiji ne, lafazi ne namiji ko? Yaumu. Nan Ƙur'ani ya tafi da ƙa'idar? Yawwa. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, wanda bai samu ba sai azumci wata abin nan kwana 3, wato bai samu jini da zai, bai samu abin nan hadaya ba, Rago ko akuya ko saniya ko raƙumi, bai samu ɗaya daga cikinsu ba, to ga alternative. Fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji, sai azumci kwana 3 a lokacin aikin hajji. Wa sab'atin, sannan kuma kwana ya azumci kwana 7, ko idza raja'tum, idan kuka koma gidajenku bayan an dawo daga aikin hajji, sai azumci kwana 7. Idan ya azumci kwana 3 a Makka, sannan ya dawo, bayan ya dawo gida azumci kwana 7, yini kenan, yini yau, tilka asharatun kamila. Kaga waɗannan ga 3 plus 7, waɗannan sun zamanto nawa, kwana nawa kenan? 10 cikakku. Asharatun kamila, ay tilka ayyamun asharatun kamila. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce a wata ayar, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fakaffaratuhu it'amu asharati masakina. Ina mahallu shahid? Asharati. Wane ne al-ma'dud din anan? Masakin. Domin masakin jam'i ne na miskin. Miskin lafaz namiji ne? Namiji ne. Shi yasa aka ce asharati, it'amu asharati, ba a ce asharati ba. Kun fahimta? Yawwa. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku ko ba zai kama ku da rantsuwar ku na lagaw ba, rantsuwar lagaw da kuka yi, amma zai kama ku ma aqattumul aymana, kan abin da kuka ƙarfafa rantsuwa a kansa, kansa ake kaffara. To idan kaffaran ta kama, fa kaffaratu it'amu asharati masakin, kafaransa shine ciyar da miskinai ɗaiɗai har 10, har ya zuwa ƙarshen aya kamar da kuka sani. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce a wata ayar, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum isnai ashara naqiban. Ashara naqiban. Naqib namiji ne? Naqib din shine ma'dud din. Kaga sai aka ce ashara, ba ce ashra ba. An fahimta? Hakika Allah ya riƙe alƙawarin Banu Isra'il, wato ya danƙa musu alƙawari. Kuma Allah ya ce wa ba'azna minhum, sai muka aika daga cikinsu, muka aika isnai ashara naqiban, masu anguwanni 12, muka naɗa jagorori 12 cikinsu. An fahimta? Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce har yanzu, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Kawkaban, mahallu shahid. Kawkab namiji ne? Lafazi ne namiji, muzakkar ne. Shi yasa aka ce ashara, ba a ce ahada ashara ba. Yawwa. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madaukin sarki ya ce, sa'uslihi saqara, za a ƙona shi da wutan saƙar. Wa ma adraka ma saqar, wa sanar da kai abin da ake ce masa saƙar?
Wutan saƙara ɗin nan la tubqi wa la tadhar, ba ta wanzarwa, ba ta bari, ta kan cinye gaba ɗaya. Lawahatun lil bashar, wato mai ƙuna ce ga fatan jiki. Alaiha, sai aka ce me? 19, alaiha 19. Ina ma'adud yake? Ina abin da aka ƙirga? Yawwa, ba a faɗe shi a nan ba, amma gashi nan na rubuta muku shi. Ai alaiha 19 malakan, akwai mala'ika ɗai-ɗai har nawa? 19. Almalak mala'ika ɗaya kenan ko? Almala'ika da yawa. In kana son kai maganar mala'ika ɗaya, na me ake kiransa? Malak. An fahimta? Ko malak, duk dai, a dai malak shi ya fi shahara, an fi amfani da malak. Sai aka ce 19, ba a ce 19 ba. Wa jami'u hadhihi, dukkan waɗannan da kuka ji daga ayoyin Alƙur'ani, ana karanta su bi fathi shin, da yawa shin ɗin nan wasali sama, li'anna al-ma'duda biha mudhakkarun, saboda abin da aka ƙirga da su asharan namiji ne shi. To, thaniyan, na biyu, idza kana al-ma'dudu biha mu'annathan, idan abin da aka ƙirga da shi din ya zama mace, shi kuma ga yadda abin zai kasance. Farko, qala ta'ala, madauki ya ce, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, Suratul An'am. Kaga Allah bai ce falahu asharu ba. Ina ne madud din yake? Alhasana, domin alhasanatu, kun ga lafazin mace ce ko? Saboda haka ne ya zamanto me? Ashru. Yawwa. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madaukin sarki ya ce, wal fajr wa layalin ashrin. Ba a ce wa layalin asharin ba, wa layalin ashrin. Me yasa? Almadud wane ne shi mu'annas din? A'a, ba layali ba, laila. Domin layali jam'i ne na laila, na laila, lailatu, lailatun ko al-lailatu, guda ɗaya kenan ko? Mace ce ko? Yawwa, kaga al-yawmu namiji ne, amma al-lailatu mace ce. A can a Suratu Baqara kaga sai aka ce salasati ayyamin, sai aka ce tilka asharatun. Amma nan da aka ce layalin, sai aka ce ashrin, saboda na ana ƙirga dare ne, dare kuma mace ce, lailatun. An fahimta? Yawwa. Alal aƙalli yana ya zama lailun, lafazin ya zama to namiji, amma lailatun ana nufin guda ɗaya ɗaya, singular. Lail yana iya zamantowa jinsi, mufradi ne namiji, amma dai in kana son ka fidda dare dai ɗaya haka da sunan dare haka, to lailatu zaka ce. Kaga suna ne ta mace, lafazi ne na mace. Wa qala ta'ala, har yanzu maɗaukaki ya ce, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. Wanne ne ma'adud a nan? Na'am? A'a, a'a. Na yan ce ya tawaffawna min yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, an gama wannan watanni 4. Wa ashra. Yawwa, in ka ce wa ayyamin, to nan ya kamata a ce wa asharan. Idan kana nufin wa layalin, za a ce wa ashran, wa ashran. Idan wa ayyamin ne ake nufi, sai a ce wa me? Wa asharan. Idan wa layalin ne, sai a ce me? Wa ashran. Nan an ce wa asharan.
Layali.
Layalin ake nufi. To amma kuma akwai ayyam ma a ciki. Me yasa aka faɗi haka?
Saboda rana na farawa ne.
Yawwa, saboda a tsarin zamani a musulunci, a dukkan ma kirgin al'ummai, ko Bible ka karanta daga yau har gobe har ina, da sabon alkawari da tsohon alkawari, duk za ka gan ana maganar lokaci yana fara, lokacin awa 24 yana farawa ne daga magariba. Shi yasa ko Yahuda da suke girmama Asabar, sukan yi shirye-shiryensu ne tun abin nan la'asar na Juma'a za a fara tattara komi, don rana tana faɗuwa an shiga Asabar, ba a aikin komi, domin dare shine farko. To saboda haka a kirge dare shine babba, shine farko, sannan yini ya biyo baya. An fahimta? Tun dawowa na jami'a nake ta ƙoƙari mutane su fahimta, wasu saboda jahilci, wasu saboda girman kai, wasu saboda gidadanci. Ka faɗa ka ba da ƙa'ida, amma da wani ya tashi bugar sai ya muku haɓa. Yau yanzu ɗin haka wani zai ce maka, to a yau yaushe? A yau Asabar. Mun riga mun wuce Asabar, muna cikin Ladi ya jama'a. Bil ijma, kuma wannan ijma'i ne, ba ma na littafin musulunci da sauransu ba, a'a. In ban da mutanen Britain da suka yi shirme, so kuma saboda nufuzin ƙoƙari da daula da suka yi ta yi, har da yawa kuma al'ummai suka biyo musu, suka mai da abun cikin dare ne, su ce abin nan sabon lokaci, maimakon a ce zai fara tun daga magariba, a ce a'a, sai daren ya riba tsakiya ne, daga nan yanzu za a shiga yini. Wannan shirme ne, ba daidai ba ne wannan. An fahimta? Duk kissoshi da za ka karanta na misalai da yawa, na bi abin nan sabon alkawari, na bi tsohon alkawari, na yi ta karanta shi, duka za ka same su wurare da yawa na tattara, duk haka suke ƙa'idojin, ba wani bambanci tsakanin abin da yake wurin musulmi da kuma abin da yake wurin Yahudawa ko Nasara. An fahimta? To wannan saboda dare shine farko, saboda haka shi aka rinjayar, domin dai dole ne a yi ɗaya, tun da dama duk wannan kwana 10 ɗin ya haɗa da yini da dare duk gaba ɗaya. Ko dai a ce an abin nan, a ce wa asharan, a ce ana nufin da yini 10, a nan a hankalce ba zai dace ba. Alkurani kuma shine uban fasaha. Saboda haka abin da ya kamata shine uwa da shi za a fara, ko da tushe za a fara. To shi yasa ana aka ce wallazina yatawaffawna minkum. Ina yaron nan mai tambaya, yana nan ne? Ina yake? In gan shi. Kai ne mai tambaya? Mun zo kan ayoyinka da kake ambata ko ba mu zo kan ko ɗaya ba? To alhamdulillah. Da.
Gyaran ma ana ɗauka tun da har BBC ta bayananka sun gyara abubuwan da suke yi.
Sun da sun fara gyarawan, amma har yanzu wasu suna abin nan, amma dai filan lallai sun dan abun ya dan amfana ta wurin su abin nan. Ai ba maganan BBC ba, maganan abokai ma, abokan da'awa da wane ne, za ka yi ga abun, za ka yi ta mamaki. Shi hulɗa da mutum yana da wahala, yana da wahala. Allahu akbar. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashran. Anan ana nufin wa menene? Yawwa, wa ashra layalin. Duk da ayyam, amma rinjayar da layalin saboda layalin su ne shugabanni akan ayyam. Yawwa. To gashi dai mun bayanin sa, muka ce fa fi hadhihi al-aya huzifa ma'dudu ashran wa dhalika li yastaghriqa al-layali wal ayyama, fasukkinat ash-shinu li anna al-layali mu'annasatun wal ayyamu tabi'atun laha, fan-naharu yatba'u al-layl. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce, wa iz istasqa Musa liqaumihi faqulna drib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu isnata ashrata aina. Wanda zai ce to al-ainu namiji ne. Eh, akwai a larabci akwai wasu lafuza, lafuzan maza ne amma ma'anar mace ce. An fahimta? Wanda lafazin sai zamanto namiji ne, ma'anarsa mace ce, yawanci, ba duka ba.
Yawanci kana iya in lafazin ma kamar da shi mace, kamar alhalu. Halu ma'anarsa kowane lokaci, lafazin alhalu kowane lokaci ma'anarsa na mace ce, amma lafazinsa yana iya zuwa lafazin namiji, yana iya zuwa lafazin mace. Kana ya cewa alhalatu ko ka ce alhalu. Idan ka ce alhalu, idan mubtada ne, kana ya mai da khabar ɗin ya zamanto mace, kamar ka ce alhalu waqi'atun. To nan kada wani ya ce zai ma gyara, ce tun da ka ce akram kallah, ka ce alhalu, ai mubtada zai dace da abin da ce maka. A'a, ai ma'anar hal ɗin mace ce har kullum. Saboda haka ina da dama in ce hazihil hal. Sau da dama ƙwararru cikin manyan malamai za ga ce maka fi hazihil hal, sai shiru. Mun sani watakila wasu ƙananan ɗalibai za su yi gunaguni, tunda an ce ya za a ce fi hazihil hal, ya kamata a ce fi hazil hal. A'a, shi wannan ma'anarsa mace ce har kullum, amma lafuzansa yana zuwa kashi biyu. Kana iya mai da shi lafazin ya zama mace namiji, ko kamar da shi ya zama to mace. Amma ba mu damu ba, kamar da shi namiji ko kamar da shi mace, dai shi yana mace. Shi yasa idan ko sifa ko wani abunsa in ka zo sai ka fidda shi a menene, a matsayin mace. An gane? To kamar ainu, ainu lafazinsa namiji ne, amma ma'anarsa me? Mace. Shi yasa nan aka ce me? Aka ce isnata ashrata ainan, maɓuɓɓugar ruwa, ainu, idon ruwa ko idon ruwa mu ce a Hausa, idon ruwa mace ce ga ma'anarsa. An gane? Yawwa. Wa qala ta'ala wa qattanahu musnai ashrata asbatan umama. To nan ina ne ma'adud yake? Don an ce asharata, asharata ma'adud a ƙa'idar mu ya kamata ta zamanto mace, amma in ta zamanto mace, asbadan ɗin nan jam'u sibt, sibt ɗaya lafazin namiji ne. An gane? To saboda haka a nan ƙwararru abin da suka ce shine ma'adud ɗin kar ka ɗauka shi asbat, a'a, shi badal ne. Ko ka ɗauke shi wa qaddanahum isnai ashara qit'an, qit'an jam'u qit'atin, alqit'atu kuma mace ce. An fahimta? Ko kuma ka bar wannan, kar ka kaddara, ka ce asbat, asibdu yana ɗaukan jika, amma sibdu cikin tarihin Isra'ila ana nufin ƙabila ne, ƙabilun yaran Annabi Yaquba guda 12. To kaga fassaran asibdu shine alƙabilatu, alƙabila kuma mace ce. Ko da lafazin sibdu namiji ne, amma na wakiltan mace. An fahimta? Wannan kuma har suna da dama yana suna nan. Yanzu in ka duba, in kana sauraron mutanen Nijar, manyansu da wane ne, Hausawansu duka za ku ce maka abin da gwamnati ya ce. Ka san a ƙa'idar Hausa yawanci duk abin da ya zo wasali ƙasa namiji ne, abin da ya zo wasali sama mace ce. Amma a standard ɗin Hausa a Najeriya ana magana, ba za ka taɓa ji an ce taɓa kamar gwamnati, harshe ne sabo, domin da gamen kuka sani, da kamar yadda kuka sani daga Ingilishi da ko Latin da kuma sauran harsuna da suka taso daga Latin, su Faransanci da wane da sauransu. Saboda haka gwamnati ya kamata a ce gwamnati ya ce, kamar yadda mutanen Nijar suke cewa. Amma mu a nan Najeriya aka ce gwamnati ta ce, ko gwamnati ta bata doka, ko an ce kullum gashi kuma gwamnati. A'a, saboda asalin Hausa lafazin gwamnati na wakiltan hukuma, hukuma ko mace ce a Hausa, hukuma. An fahimta? Saboda haka mutanen Najeriya su suke da gaskiya. Kun gane? Yawwa, to wannan shine. To saboda haka ko dai ana nufin wa qattanahum isnai ashrata qit'an, jam'u qit'atin, Abin nan wannan mubdal ne, al-mubdalu minhu ne, sa'annan albadal shine asbatan umama. Ya zamanto ma'adud din ba ambace shi ba, amma za a yi nufinsa shine qit'at, qit'a. Ko kuma asbatan shine ma'adud din, amma shi yana wakiltan mace ce, kabila. Ana nufin asbatan din na ai qaba'ila. Qaba'ila ko jam'i ne na kabila. Kun gani? Saboda ko a nan ka'idar tana nan bata canja ba. Yawwa. To, akwai waƙoƙi biyu a nan da aka yi misali, amma dai wannan don ya nuna abin nan, wala dawa maganar Alƙur'ani shi ya dame mu, wanda cikin masu tambaya. Wa qala sha'ir ko Abul Ala: idza balagha al-walidu ladayka ashran. Me yasa aka ce ashran? Don ana nufin ashru sanawati. Idan yaro a wurin kai kai shekara 10, to fala yadkhul alal haram al walid, kada yaron ka bashi shiga cikin matan aure. In ya kai shekara 10. Wannan wani mawaki ne yake faɗan haka, Abul Ala sanin ne. Mahallu shahid nan da aka ce asharan, ashiru sanawati. Da an ce asharan ne, to babu shakka a wannan lokaci ma'dud din zai zama me? Zai zama muzakkar, ko mu ce zai zama abin nan a awam, domin am shi namiji ne. Yawwa. To, ga wani namiji ma, ga wani mawaƙi ma nan ya ce wa qala sha'irun akhar fi wasf al-firaq, yana sifanta irin rabuwa da aboki ko wani wanda kake ƙauna. Ya ce a shauƙan walam yamdi li laylatun, fa kaifa iza sara al-matiyu bina ashran. A shauƙan walam yamdi li laylatun, tun yanzu wato bege ko soyayya duk ta kirmar da ni, tun ma a dare ɗaya kawai, da mu na dare ɗaya kawai. Me ake tsammani? Fa kai za sara al-madiyu bina ashran, idan raƙumi ya riba mu na tafiyan dare 10, wannan ka ai shauƙi zai kashe mutu. Mahallu shahid anan da aka ce asharan, me ake nufi? Allayali, jam'u lailati. Kun gane wannan ƙa'ida? To kada wani ya sake min tambaya daga yau ana magana a kansa. Yawwa. Muna sauran lokaci ko? To muna iya koma abin nan namu. To bismillahir rahmanir rahim. Za mu tashi daga fa amma tafsirul qur'ani ko? Na'am. Fa amma tafsirul qur'ani bi mujarradir ra'ayi fa haramun. Imam Ibn Kasir ya ce amma tafsirin alqur'ani kawai da tsiraitaccen ra'ayi, ba ijtihadi ba. In ka ijtihadi saboda baka tarar ba alqur'ani ko wani abu da sauransu, kai ijtihadi, wannan daidai ne dama, ba wani abu. Gini kan hadisin Mu'azu, in ka je da mai za ka yi hukunci? Ce da ayan alkur'ani. In baka samu ba, ya ce da hadisi. In baka samu ba, ya ce to zan yi ijtihadi iya ilmina. Sai ce abin nan, alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yuhibbuhu rasuluhu. An fahimta? Yawwa. Wannan kuma ka'ida ce ta ijtihadi ko a ina ne ba. Lima ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa ya ce, man qala fil qur'ani bi ra'ayi, duk wani wanda ya ce wani abu a alqur'ani bi ra'ayi, da son zuciyarsa. Mu kira wannan ana nufin ra'ayi son zuciya. Maluma mujtahidai suna amfani da ra'ayi suna nufin ijtihadi, wanda wannan dama daidai ne. Sannan kuma wani lokaci ana amfani da ra'ayi ana nufin me? Son zuciya. Yawwa. Man qala fil qur'ani bi ra'ayi, wanda ya wata magana da kan alqur'ani bisa son zuciyarsa, Aw bima la ya'lamu, ko da abin da bai da ilmi a kansa, to falyatabawwa maq'adahu minan nari, yayi tattalin wurin zamansa a wuta. Wannan hadisi ne dai sananne kamar da za ku gani a ƙasa. Tirmidhi da Nasa'i sun fidda wannan hadisi. Wali qawli sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗansa sallallahu alaihi wasallam, man qala fi kitabillahi bi ra'ayihi, duk wanda ya ce wani abu game da littafin Allah bi ra'ayi, a bisa tsiraitaccen ra'ayinsa kawai, ba ijtihadi ba, fa asaba, amma kuma sai ya dace da haƙiƙanin gaskiya, to faqad akhta, yayi kure, yana da zunubin wato gaba gadi da yi akan Alkurani, kan abi faɗa magana da yi akan Alkurani akan alhali kuma bai da wani ilmi kansa. Za a rubuta masa zunubi kan wannan gaba gadi da yi, duk da dai ya dace da gaskiyar, amma shi bai san cewa ya dace da gaskiya ko bai dace da gaskiya ba. Yawwa. Ai li annahu qad takallafa, saboda shi wato ya yi takallufi, ya nace wa kansa ko ya ɗora wa kansa bisa naciya abin da ma la ilma lahu bihi, abin da bai da ilminsa. Wa salaka ghaira ma umira bihi, sannan ya shiga abin da ba a umurce shi da shi ba. Li'annahu lam ya'ti al-amru min babi amra min babi, saboda shi bai zo wa al'amarin ta kofansa ba. Asalin ba a magana kan Alkurani sai in ana da ilmi a kansa. Amma ka kawai ka yi wa Alkurani hawan kawara, ka yi magana a kansa saboda jahilci, ka ce kawai tunaninka ya baka haka ya kamata a ce, wannan ba daidai ba ne. Kamar hakama bainan nasi ne ala jahalin, kamar wani ne wanda wasu suka kawo ƙara, ko ya ce shi ya kira kansa alƙali, ko kawai wasu suka gabansa cewa suna so ya musu hukunci, ba mu kawai ce musu shi bai sani ba, kawai dai ya ce a to ai abu kaza ne, ko maganar kuɗin nan ga hukuncinsa. Fa huwa fin nar, shi wanda ya wannan lalle yana cikin wuta idan akan jahilci yayi. Akwai hadisi, qadiyani fin nari wa qadin fil janna, alƙalai biyu suna cikin wuta, alƙali ɗaya na cikin aljanna. Alƙalin da ke cikin aljanna shine wanda ya san gaskiya, ke da ilimin gaskiya cikin lamari, sannan kuma ya zo ya zartar da hukunci kan gaskiyar da ya sani, kan ilmin da ya sani. Wannan ɗan aljanna ne, alƙali ne ɗan aljanna. Alƙalai biyun kuma shine su ne wanda shi ya san gaskiyan, yana da ilimin, amma kuma bai aiki da iliminsa ba. Kaga wannan yana wuta. Na ko ba ma ba muku fata, kowa ma ya san cewa yana wuta. Ya san daidai sannan kuma ya ƙi hukunci da daidai, wannan dawa mai laifi ne. Na biyu shi ma dai ɗan wuta ne har yanzu, bai san hukuncin ba, bai da ilimin hukuncin, amma kuma ya yi hukunci, amma kuma ya dace da gaskiya, shi ma dai yana wuta, saboda ya sa kansa cikin abu mai hatsari wanda ta yiwu ya zamanto ya yi zalunci a ciki. To ko da dai ya dace da gaskiya, amma yana wuta, domin asali haramun ne a kansa ya yi magana, ya buɗe baki ya wani magana kan abin da bai da ilmi. Irin wannan na faruwa, sai ga mutum ya maka tambaya, aka maka Allah ina tambaya, me tambayar ka? Eh, wato mun yi musu ne da wani, ni na ce kaza ne, shi kuma ya ce kaza. Ce to ai ba wani tambaya za ka yi, kai ba ka ce kaza ba, akan me ka dogara dama? Ya ce to malam ni dai haka na ce. To ai ba a haka, asali tun farko da baka wannan hukunci da kai da ka ce kaza ɗin nan, ai ba daidai ba ne ka ce kaza. In ya ce maka kaza ne, ka tambaye shi hujja, akwai hujja, ta yi bai da hujja, tunda baka da hujja yanzu mu je mu tambayi wasu wanda muke gani ko za a samu hujja daga wurinsu. Amma kai kanka ka yanke hukunci, yanke hukuncin nan da kai ta yi daidai ne, in ma daidai bai kai kayi laifi, kar ka sake irin wannan. An fahimci abin? Wani musu, wani kuma zai ce eh wasu ne suke musu, suka zo suka min tambaya, amma ni ga abin da na ce, amma kuma ina shakka aka rabu kaza. Ce to kana shakka, me yasa ka yanke hukunci, wa ya sa ka?
Ai gaya musu za ka yi kai baka sani ba, ko ka gaya musu su je akwai wanda kake tsammani watakila ya sani, su tambaye shi, ko kuma kuɗin duka kai ma watakila don ma ka karu ka ce to bari ko zan tambaya muku wanda nake gani watakila ko ya sani. Amma kai baka sani ba, sun zo sun ce muku, sun zo sun ga maka ga irin abin da ya dame su, ka musu fatawa, kai kuma ka musu fatawa abin akan baka sani ba. Yanzu kuma ke tambaya ka san me gaskiyar lamarin, ai kai kanka za ka cewa baka kyauta ba, ba daidai ba ne. Na'am, ina muke? Eh, na'am, shine kamar haka ma bainan nasi ala jahalin fa huwa fin nar, ay fa huwa fin nar sawa'un asaba al haqqa aw yuqdi al haqqa, duk ɗaya ne, saboda asali yayi tajarru'i, ya shiga lamarin da bayi da ilmi a kansa. Walihadha, saboda wannan nema, taharraja jama'atun min as-salafi, jama'a da dama, maluma kenan, da ana nufin maluma, maluma da dama suka ji tsoron taharruji, wato kaga lalle kana ya faɗawa laifi, mi an tafsiri ma la ilma lahum bi, akan tafsirin ko bayanin abin da ba su da ilmi akan sa musbaki. Fa qarruya an Abi Bakr as-Siddiq, haqiqa an ruwaito daga sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, annahu qala, cewa ya ce, ayyu sama'in tudhilluni. Wannan magana ta shahara daga abin nan Abubakar Siddiq, babban abokin annabi, sahabin annabi, kuma khalifa na farko bayan annabi. Wannan magana ta shahara a wurinsa, yana cewa ayyu sama'in tudhilluni, wace sama ce za ta inuwantar da ni, wato wace sama ce zan iya zama ƙarƙashinta. Wa ayyu ardin tuqilluni, sannan wace ƙasa ce za ta ɗauke ni, zan hau kanta, zan ci gaba zama kanta. Iza ana qultu fi kitabillahi ma la alamu, idan ni na faɗi wani abin da ban sani ba game da abin nan littafin Allah, ina zan sa kaina? Wace sama ce za ta min laima? Wace ƙasa ce za ta zamanto mota ta ko wani abin hawa na? Ai ba inda zan sa kaina, ma'anarsa kenan. Ina zan sa kaina a Hausa? Ina zan sa kaina idan na faɗi abin da ba ni da ilmi a kansa game da littafin Allah? To idan manyan mutane na ƙololuwa irin waɗannan suna irin wannan magana, me kake tsammani ga irinmu na bayan bayan baya? Warawa Anas, kuma Anas ibn Malik ya ruwaito an Umar ibn al-Khattab, daga Sayyidina Umar Khattab bin Khattab, annahu qara ala al-minbari, cewa wata rana cikin huɗuba da yake akan mimbari yana khalifa, ya karanta wa fakihatan wa abba cikin suratul A'ma ko suratu Abasa. Wa fakihatan, da kuma kayan marmari, fakiha irin su mangoro, su ayaba, su abin nan inabi da wane ne, kayan marmari dai. Wa abban, da kuma kayayyaki ciyayin da dabbobi ke ci su ma su ji daɗi. Haka masu tafsiri suke fassara abu, a nufin da fakihatan kayayyakin marmari da mutane suke jin daɗinsa, Allah da ya fito da su, ya azurta su da su. Wa abban, da kuma ciyayi ko abinda dabbobi suke ci na ciyayi da suke jin daɗinsa. Faƙala, sai ce to hadhihi al-fakihatu qad arafnaha, ce fakiha ɗin nan, kayan marmari, mun riga mun santa, a matsayina na balarabe na fahimce ta. Famal abbu, to menene abbu kuma, me ake nufi da abbu? Sun maraja ila nafsi, daga nan kuma sai ya sake komawa hayyacinsa. Faƙala, sai ce ah, inna haza lawa takallufu ya Umar, ai wannan shine ɗorawa kai, tilastawa kai abinda shari'a ba ta tilasta maka ba. Ka dai shikenan ka riƙa cewa abbu mana, ya ishe ka. Ai Allah ya halitta muku fakiha, ya halitta muku abu, ba dole ne sai ka san menene abun ba. Warawa Ibn Jarir bi sanadihi, Ibn Jarir Tabari ya ruwaito tare da isnadi, an Ubaidillah ibn Amr Ibn Umar Daga Ubaidullahi dan Umar. Sayyidina Umar yana da ɗa, Abdullahi yana da ɗa, Ubaidullahi duka. Ƙala Ubaidullahi ya ce, laqad adraktu fuqaha al-Madina, haƙiƙa na riski manyan maluman fiqh na Madina. Wa innahum la yu'azzimuna al-qawla fi at-tafsir, na riske su, na tarar da su, kowanne daga cikinsu yana ganin girman sake magana akan tafsirin Alkur'ani. Suna kaffa kaffa, suna tsoro kada su yi magana ko su fassara wani abu da abin da ba haka ba ne, ba su da ilimi a kansa. Taban yana nufin manya-manyan tabi'ai kenan, an gane? Irin Sa'id ibn Musayyib da sauransu. Wa an Hisham ibn Urwa, an karbo daga Hisham ibn Urwa kale ya ce, ma samitu abi yu'awwilu ayatan min kitabillahi qattu, ban taba jin mahaifina Urwa ba, Urwa ibn Zubair, gashi kawai babban malami ne. Ban taba jin Urwa ibn Zubair yana tawili, yana ƙoƙarin fassara wata aya daga cikin littafin Allah ba da dai, yana ƙoƙarin mata sharha da wani ƙarin bayani haka. Wa sa'ala Muhammad ibn Sirin, wata rana Muhammad ibn Sirin ya tambayi Ubaidatu Salmani an ayatin min alquran, daga wata, game da wata aya cikin Alqur'ani, fa qala, ya ce, ذهب الذين كانوا يعلمون فيما أنزل القرآن فاتق الله وعليك بالسداد. Ce ni kar ka dame ni fa da abin nan. Manyan sahabbai, manya manyan maluma irin su Abdullahi dan Mas'ud da suka san Alqur'ani, sun in an saukar da aya sun san dalilin sauko da ita da sauransu. Wa'annan fa babu su. Mu yanzu nan duk kurata ne muka rige. Kar ka riga damuna kana kallafa mini, in abu ya kulle maka ka tinkaro ni. Ni ma buge-buge nake yi, buga-buga ne, ni ma buge-buge nake yi ko? Idan ana samun masu buga-buga ko masu buge-buge ne ko me ake cewa? Wani na buga-buga ko? Kasa buga-bugan wani lokaci sai ka zama shugaban kasa ma ba garin buga-bugan dai za ka biya ta ka'ida ba, Allah ya ga dama. Da Allah ya taimake mu. Saboda haka ni manya-manyan maluma su riga sun tafi, kar ka ɗauka duk wani abu da ya kulle ma kai ne zan warware maka. To wannan dai ba wai ba sa tafsirin batun da sun yi karatu wurin sahabban, suna ƙoƙari ne su tsuke ƙofa kada wasu su riƙa ganin cewa ko su sun san komai duka, ko suna da dama su yi komai Alƙur'ani, ko su fassara duk yadda abin nan, abin da duk wani bai sani ba su dole sun san shi sai sun yi bayaninsa. Shine ma'anar wannan. Shine zahaba alladhina kanu ya'lamuna fima unzila alquran. Saboda haka fattaqillaha alayka bis sadat, kai tsoraci Allah. Ina jan hankalinka da ka lazimci yin daidai, ka nisanci yawan kukkutsawa. Ibn Kasir ya ce, fa hadhihi al-asaru sahiha, waɗannan athar ingantattu, waɗannan maganganu na sahabbai da tabi'ai ingantattu, wa ma shakalaha, da abin da ya kama da su, an a'immatis salafi, daga shugabanni magabata, mahmulatun ala taharrujihim anil kalam fi tafsiri, ana ɗaukan su ne ta yadda suke taka tsantsan kan sake magana game da ta'amuli wurin tafsirin Alkur'ani, domin Alkur'ani maganar Allah ce. Saboda haka suna taka tsantsan bima la ilma lahum fi, dukkan abin da ba su da wani tabbataccen ilmi a cikinsa. Fa amma man takallama bima ya'lamu min dhalika, amma wanda, inji Ibnu Kasir, wanda ya magana game da ayoyin Alqur'ani, shine mana min zalika, daga abin da ya shafi tafsiri, lugatan, saboda zai ce to a lugance, a larabcin aka ce kaza, ana iya fassara shi da kaza, ana iya fassara shi da kaza, ana iya fassara shi da kaza, wannan ba matsala bace, don yana magana ne kan ilmi. Wa shar'an, ko a shari'a, ga yadda aka yi fatawa, ga yadda abubuwa suke, ko ga yadda hadisi kaza ya faɗa, fala haraja alai, wannan babu wani laifi a kansa, ba wani kunci game da matsayinsa.
Walihadha ruwiya an haula'i, wannan shi yasa ma ai kaga an ruwaito tafsirin Alqur'ani da yawa daga wayannan tabi'in da sauransu. An ruwaito daga wayannan mutane wa ghairihim, da wasunsu, aqwalun, zantuttuka, fi tafsiri, game da tafsiri. Wala munafata, kuma babu wani karo da juna tsakanin irin waɗannan maganganu da suke gawa almajiransu da kuma irin ayoyi da suka fassara. Li'annahum takallamu fi ma alimu, in kaga sun yi tafsiri ko sun yi bayanin wata aya, sun yi bayani ne kan abin da suka sani akan ilmi. Wa sakatu amma jahiluhu, kuma suka yi shiru kan abin da ba su sani ba, su ce ba su sani ba. Wa hadha huwa alwajibu ala kulli ahadin, wannan kuma shine wajibi akan kowane mutum guda ma. Fa innahu kama yajibu as-sukutu amma la ilma lahu bihi, yadda lamarin yake, kamar yadda yake zama, kamar yadda shiru ke zama wajibi akan abin da mutum bai da ilmi a kansa, fa kadhalika yajibu al-qawlu fi ma su'ila anhu mimma ya'lamuhu. Haka nan kuma yake zama wajibi a kansa duk lokacin da aka ambace shi abin da yake da ilmi a kansa kuma ya faɗa. Har yanzu abin da ba da ilmi a kansa haramun ne ya faɗa. Abin da kuma ya sani na shari'a aka tambaye shi, nan kuma wajibi ne ya bayyana shi, don haramun ne a ɓoye ilmi ko. Liƙauli ta'ala, saboda faɗar Allah maɗaukaki da menene, la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, alƙawari da Allah ya ɗauka muta ya ɗora wa muminai cewa za su bayyanar da shi, ko muminin Ahlul kitabi ko sauransu, za su bayyanar da shi ga mutane wannan gaskiya da suka sani na Attaura da Injila da Alƙur'ani ma. Wala taktumunahu, ba za su ɓoye shi ba. To kaga in aka tambaye ka kan abin da ka sani na littafin Allah ka ɓoye kuma, kaga ka saba wannan aya kenan. Walima jaa fil hadisi sharif, da kuma dalilin abin da ya zo cikin hadisi mai daraja inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man su'ila an ilmin fakatamahu, wanda aka tambaye shi ilmin wani abu ko wani ilmi wato da ya sani amma ya ɓoye shi, uljima yawmal qiyamah, wannan za a sa masa linzami ranar kiyama, bilijamin min narin, za a masa linzami da wani irin linzami na wuta. Wannan duka dai yana haramta mana ɓoye sani bayan an san shi. Ka sani, sannan kuma a nemi ƙaruwa da kai, sannan kuma ka ce ba za ka yi magana ba. Wannan ba daidai ba ne. Lokaci ya yi ko? Ta yawwa, kaga mun zo ma daidai nake ji. To alhamdulillahi rabbil alamin. Ko tambaya ɗaya ko biyu? Na'am.
Kamar a wannan matsala ta daga magariba ya yi shi kenan an shiga gobe. Ya lamarin?
An shiga gobe kamar ya an shiga yau mana, an shiga yau. An shiga gobe kuma ka taba ji daga magariba a shiga gobe? Kana nufin yinin gobe? Ba a shiga yinin gobe ba.
Na
Daga matsalan daga magariba ne kirgen zamanin nan na awa 24 da dare da rana, wato dare shine farko. Aiwa.
Me matsayin irin suna da ake yi, haihuwa da ake yi bayan isha'i ƙarfe 10 a yi suna kamar?
Ai ba wani abu, duka dai za abin nan ne. Idan aka haihuwa yanzu yau, yanzu ɗin nan an yi haihuwa yaushe? Lahadi. An haife shi Lahadi, sai ka fara ƙirga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Asabar. Kaga Asabar da safe kenan ranar 7 daga haihuwa. Duk wannan babu khilafi tsakanin maluma. Malikiya ne kawai, duk da su ma suna da zantuttuka huɗu kamar yadda yake cikin Muktasar, amma mashhurin shine yafi shahara. Kuma saboda rashin kiyayewa, abu ya jima ya jima, maluma ba su mai da hankali ba, abun aka koma kuma jahilci sosai. Su suna ganin cewa idan yaro a cikin awa 24 ɗin nan, idan bai samu mafi yawan lokaci ba, to akan abin da ya shafi suna, ba wai lokacin haihuwan ba, to ba za a ƙirga da wannan suna ba. Shi yasa mutum zai iya cewa wa ulghiya yawma wiladatihi, yawma wiladatihi. Misali, kaga yanzu muna Lahadi, wataƙila mun kai awa 1 da shiga Lahadi, to har gari ya waye, Duk ba muna Ladi ba, sai aka haifa maka ɗa kamar ƙarfe 8 na abin da muke ce masa ƙarfe 8 na safe. Kaga wannan ɗa bai samu mafi yawan lokaci na ranar Lahadi ba. To babu kilafi ko a Malikiya ne cewa ɗan da ya za a rubuta an haife shi Lahadi. Amma an tashi lissafin rana na bakwai da ake nema, sai a fara, sai a ce Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Ladi da safe sai a yi sunansa. An fahimta? Akwai suna da wata fatawar da ta dace da ta jumhur. Su a wurin jamhur ba bambanci, wanda kuma shine abin da hadisi ke nunawa. Ko awa ɗaya kawai ya samu cikin awa 24 ɗin nan, za a ƙirga da wannan ranar. Misali yanzu a ce saura minti 60 ko minti 40 ko minti 30 rana ta faɗi, ɗazu kenan aka haifi yaro. Kaga me za a ce? An haife shi Asabar. Yawwa, a wurin jumhur. Sai saboda haka sai a fara kirge Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a da safe sai a yankawa yaro ko yarinya ragon suna ko ragunan suna. Wadi? Yawo. To.
Maganan ɓoye ilimin nan.
Na'am.
Maganan ɓoye ilimi.
Ɓoye ilimi, na'am.
Wani lokaci ga mutane suna magana duka su biyu suna jayayya irin jayayya da ake duka su kusa ko kusa da kai. Da wannan yana magana, wannan ma yana magana, kuma suna kan nan.
Kai ka san daidai din.
Kuma tsakanin su wani abu sai wani lokaci
Yana da kyau idan ba cutar da kai za su yi ba, ka taimake su, ka ce musu a ga yadda gaskiya take, ga yadda gaskiya take. Wannan kai haka insha Allah ka kyauta sosai. Daga kai sai mu tsaya ko? Menene?
Ne bayani, wata rana za ka ga kuna cikin maluma ne haka. Ka sani amma kuna da saɓanin fahimta.
Haka.
Misalin sai wani ya ma tambaya kai kai tsaye. Kuma ka san amsar, saboda ka ɗan kaskantar da kanka sai ka ce a tambayi wani. Alhali kuma a wannan abun ɗin ka san zai ba da fatawa ne wanda kake kuskure, duk da ke shi a fahimtar sa.
A haramun ne ka faɗi haka ai. Ai ba daidai ba ne. Ba kun ji abin da ya faɗa ba? Haramun ne kai ka nuna, kai ishara da inda za wanda zai sa mutane kan barna, ba daidai ba ne wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.